Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce dakarunta na shirin wargaza cibiyar sarrafa makamai masu linzami na Iran. Iran ɗin ta ce ta kama mutum 30 bisa zargin su da yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Farashin gangar mai ya sauko a yau bayan da shugaba Trump ya ce za a kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran nan ba da jimawa ba. To kuma ya sa farashin a kasuwar mai ta duniya ke saurin sauyawa kuma a ci tasirin sa nan take?
Ita kasuwar tana aiki ne akan tsammani, ne ake tsammanin zai faru nan gaba. Saboda shi matatan man fetur, idan farashi ya yi sama yanzu, su za su yi sauri su ƙara farashin su ta yadda za su samu kuɗin da zai ishe su je su saro wannan mai tsadan da ke a kasuwa.
A Najeriya, mayaƙan ƙungiyoyin Boko Haram da na ISWAP na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin ƙasar da ya kai har ga halaka manyan kwamandojin sojin.
Yawan hare-hare na karuwa kuma lokacin kafin a fara ruwan sama wannan hare-hare yana karuwa, amma bana dai abin gaskiya ya ɗan yi yawa kuma muna jimami, amma ba mu kasa gwiwa ba, muna tare da sojoji.
To akwai kuma ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan soma da karanto labaran duniya. Fadar White House ta ce sojojin Amurka na shirin wargaza cibiyar sarrafa makamai masu linzami na Iran a rana ta 11 na yaƙin. Mai magana da yawun fadar gwamnatin Karoline Leavitt ta ce jiragen saman ƙasar samfurin B-2 masu dogon zango sun yi amfani da bamabamai kan cibiyoyin da aka binne a ƙarƙashin ƙasa. Tun da farko kuma sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce hare-haren da Amurka ke kaiwa Iran a yau za su kasance mafi tsanani tun farkon yaƙin.
On day 10 of Operation Epic Fury, we are winning.
Ya ce a rana ta 10 ta aikin sojin da aka yi wa lakabi da Epic Fury suna samun nasara, inda suke mayar da hankali ba tare da gajiyawa ba kan manufofinsu. Mr. Hegseth ya ce manufofin Amurka da Isra'ila su ne lalata ƙarfin makamai masu linzami na Iran, sojojin ruwanta da kuma hana ta mallakar makaman nukiliya. Isra'ila da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ruwaito sabbin hare-haren makamai masu linzami na Iran a ƙasashen su. Wani harin jirgi mara matuki ya janyo gobara a wani ginin matatar mai ta Ruwais da ke Abu Dhabi, inda rahotanni suka ce an rufe matatar a matsayin kariya. Kafar yaɗa labaran Iran ta ruwaito cewa hukumomin ƙasar sun kama mutum 30 bisa zargin su da yi wa Amurka da Isra'ila leƙen asiri. Ta ce daga cikinsu akwai mutum ɗaya ɗan ƙasar waje, kuma ma'aikatar tattara bayanan sirrin ƙasar ke tsare da su. Haka kuma an kama wasu waɗanda Iran ta bayyana a matsayin masu leƙen asiri na cikin gida da wakilan Isra'ila da Amurka a kwanakin baya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun raba aƙalla mutum 750,000 da mahallansu, wato kimanin kashi 10 na al'ummar ƙasar. Tuni hukumomin ƙasar suka fara kafa tantuna a cikin filayen wasanni domin tsugunar da dubban mutane a babban birnin ƙasar Beirut.
نحن مش مبسوطين باللي نحن فيه.
We are not happy with what we're going through.
Wani mutum da ke wani matsuguni kenan yake cewa ba ma jin daɗin halin da muka tsinci kanmu a yanzu, kuma ba ma jin daɗin yadda aka ɗaiɗaita mu saboda muna so mu kare ƙasar mu. Isra'ila ta fara lugudan wuta ne a Lebanon bayan ƙungiyar Hezbollah ta kai hare-haren jirage marasa matuƙa ƙasar domin goyon bayan Iran. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kutsawa kudancin Lebanon, wanda a cewar su sun yi hakan ne domin kare arewacin ƙasarsu daga hare-haren Hezbollah. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce hukumomi a Zimbabwe na amfani da ƙarfi da matsawa da cizgunawa wajen rufe bakin masu adawa da ƙudurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da zai bayar da damar tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasar. Rahoton ƙungiyar ya yi zargin cewa 'yan sanda da wasu mutane masu ɗauke da makamai na musgunawa tare da dukan mutane da dama da ba sa goyon bayan sauyin. Majalisar Ministocin ƙasar ne Ta amince da sauyin a watan da ya gabata, wanda zai baiwa shugaban ƙasar da 'yan majalisu damar su kasance kan mulki har 2030, wanda hakan zai sa a jinkirta zaɓen da aka shirya yi a shekaru 2 kafin nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a cikin labarai, Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce hare-haren da Amurka za ta kai wa Iran a yau za su kasance mafi tsanani tun farkon yaƙin. Mr. Hegseth ya ce har yanzu burin Amurka da Isra'ila shine su lalata ƙarfin makamai masu linzami na Iran da sojin ruwanta da kuma hana ta mallakar makaman nukiliya. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Amurka ta ce hare-haren makamai masu linzami daga Iran sun ragu da kashi 90 cikin 100 tun farkon yaƙin. Mazauna birnin Tehran sun bayyana wa BBC yadda rayuwarsu ta kasance a cikin ruwan bama-bamai, inda ake yawan samun fashe-fashe da dama da kuma fargabar da ke hana su bacci.
I'm getting tired of the situation.
Na fara gajiya da wannan yanayin.
The whole war is overwhelming.
Wannan yaƙin duk ya mamaye rayukan mutane.
Some scenarios for the future and for the people of Iran are truly frightening.
Yadda wasu abubuwa za su iya kasancewa ga mutanen Iran a nan gaba na matuƙar ba da tsoro.
Scenarios for the future and for the people of Iran are truly frightening.
A halin da ake ciki a Isra'ila kuma, matakan tsaron sararin samaniya sun kakkaɓo makamai masu linzami da aka harba daga Iran. A cikin kalamansa na baya-bayan nan, Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan 'yan Iran za su kawo ƙarshen mulkin kama karya a ƙasarsu. Yayin da ke maimaita irin kalaman da shugaba Trump ya a baya, Benjamin Netanyahu ya yi kirarin cewa Isra'ila na aiki ne domin wargaza jagorancin tsarin mulkin Iran, amma za ta bar sakamakon siyasa na ƙarshe a hannun al'ummar ƙasar. Ya ce aikin soja na haɗin gwiwa da suke da Amurka yana karya lagon gwamnatin Iran, kuma yanzu ma aka fara. A yanzu dai adadin mutanen Isra'ila da aka kashe ya kai 12 tun bayan barkewar yaƙin, a inda wani mutum ɗaya da hare-haren Iran suka ji wa rauni jiya ya mutu.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To a wani batu da ke da alaƙa da yaƙin, farashin gangar mai ya sauko a yau bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran nan ba daɗewa ba. Kalaman nasa sun sa farashin mai ya sauko daga dala 100 zuwa dala 90 kan ganga guda, amma duk da haka ya zarce yadda yake gabanin fara yaƙin. To kuma yasa farashi a kasuwar mai ta duniya ke saurin sauyawa kuma a ji tasirin hakan nan take? Tambayar kenan da Haruna Shehu Tangaza ya yi wa Farfesa Ahmad Adamu, ƙwararre kan makamashi da ke Abuja a Najeriya.
So dalilin da yasa farashin ɗanyen man fetur yake saurin canzawa yana da alaƙa da yadda kasuwar take. Wato ita kasuwar ɗanyen man fetur, kamar yadda ake kiranta a turance, wato futures market. Wata kasuwa ce wanda ba wai abu ne ake kawo a kasuwa a yi cinikin farashin abun ba, a biya kuɗi a ba da kayan a nan take. Wato masu saye da sayarwa ne suke haɗuwa mafi yawanci online. Za su zo za su ce, wato akan yanar gizo kenan. Mai son ya saya zai zo ya nemi mai saidawa. Kuma cinikin za su yi ne a watanni na gaba masu zuwa, ba yau ba. So kaga nan da watanni 4, watanni 5 masu zuwa ba a san me zai faru ba. Shi idan lokacin ya zo, shin man fetur ɗin zai yi ƙasa da wannan farashin da aka yarda yanzu ko zai yi sama da haka? Babu tabbas. So abin da kawai za a iya yi yanzu shine tsammani. So ita kasuwar tana aiki ne akan tsammani, me ake tsammanin zai faru nan gaba.
To kana ganin kenan akwai yiwuwar yadda ƙaruwar farashin gangar mai ya sa aka samu ƙaruwar farashin litar mai a ƙasashe kamar misali Najeriya, shi ma wannan ragin da aka samu zai iya kawo ragi a farashin litar mai a Najeriya?
Eh mana, saboda duk lokacin da farashin ɗanyen man fetur ya canza, farashin lita a gidajen mai shi ma zai canza. Idan ɗanyen man fetur ya yi sama, farashi a gidajen mai zai yi sama. Fetur ya yi ƙasa, a farashi a gidajen mai zai yi ƙasa. So akwai da suke caja ta yadda za su iya sayan wannan mai arha ɗin ba tare da sun ƙara farashi ba, saboda shi matatan man fetur so suke su ringa rage farashi ta yadda za su yi sauri su saida mutane su saya.
Akwai wani abu.
Ƙara tsada a dala, so kowace kuɗi za a yi amfani da ita wurin cinikayyan shi ɗanyen fetur ɗin shi ma zai zo da tsada ne.
Farfesa.